Abba! Abba! Abba!
Hafsa, lafiya a cikin wannan tsohon dare?
Abba, hoton
Ta yaya mutumin da baya raye a duniya a ce ya zo har ya yi kisan kai? To idan misali ma tana raye a duniya, ai ban ga dalilin da yasa ta kashe shi ba. Tana matuƙar ƙaunar ki. Ƙaunar da take miki ma ya fi wanda ni take mun.
Abba, gaba ɗaya kalamanka yanzu ba za su yi tasiri a yanayin da nake ciki ba. Kawai ya kamata ka mai da hankali wurin sama min amsoshin tambayan da na yi maka. Abba, ka tambayan min Umma. Menene dalilin da ya sa ta yi kisan kai ta kashe mijina? Ko kuma shi ɗin da ya yi mata laifi? Ba ta kuma son ta gan shi a raye yana numfasawa kamar kowa. Abba, ko ba ta buƙatar farin cikin yadda ne?
Amma Hafsa, tun kina karama mahaifiyarki ta bar duniya. Kuma a tunanina ba na zaton ana mutuwa a dawo. A maimakon haka, me zai sanya ki wahalar da kanki wajen neman amsar tambayanki? Hafsat, gani nake yi da zaki rungumi kaddara, da ya fi dacewa a gare ki. Ki yi haƙuri.
Me yasa ba ku da wata kalma bayan haƙuri? Me yasa ba ku ba wa mutum kwarin gwiwa akan kudurin shi? Wannan kalma ta haƙuri babu ta yanda za ta yi ta fitar da ni daga cikin damuwan nan da nake. Ku bar ni in ci kuka na. Haƙuri ba zai taimake ni ba yanzu.
To, ni ma bai wuce in ce ki haƙuri.
Na neme ta daga ƙarshe, na fawwala al'amari na ga Allah, na bar wa Ubangiji komai.
Ban ƙaryata ka ba, Abba. Ba kuma zan yi gaddama da kai ba. Amma me yasa aka kasa gaya min mutuwar Umma ko kuma rashin mutuwarta? Me yasa aka ɓoye min sirrin tun farko? Shin, Abba, wannan yana nufin yunkuri ne da ban san dalilinsa ba?
Ba ɓoye miki komai muka yi ba, Hafsa. Kasancewar rashin sanin dalilin barinta gidan nan shine abin da yake addaban mu a cikin zuciyarmu. Yau kimanin shekara 19 kenan rabona da ita. Kamar yadda na gaya miki a baya, mun yi neman, mun yi neman har mun gaji. A cikin al'amuran tun mun bar wa Allah, yanzu hukuncin Allah kaɗai muke jira.
Idan ko haka ne, Abba, akwai matsala. Don na tabbata ita ce na gani a mafarki na ta zo ta kashe Alamin da wuƙa. Sai dai kuma Abba, abin da ban gane ba shine yanayin fuskanta yayin da za ta yi kisan da kuma bayan ta gama. Abba, yadda na gani a mafarki na da ta zo za ta yi kisan, sai na ga kamar tana murmushi. Bayan kuma ta gama kisan, sai ta shiga wani yanayi na nadama, kamar bata ji daɗin abin da ta yi ba. Abba, ka gaya mu menene fassarar wannan yanayin?
To, ni sai in ce wannan al'amari wani saddabar ne irin na mafarki. Kin ga Hafsa, ki zama mace mai alkhairi a cikin zuciyarki, kuma ki cire wannan.
Menene sirrin wannan farin cikin? Ko kuma na ce wannan wata hikima ce daga wurin Ubangiji.
Na kasance mai matuƙar alfahari da kai. Sai kuma nake ganin kamar a yau babu wata 'ya mace da ta kai ni farin ciki a duniya. Ba kuma za a yi wadda za ta kamo ni ba. Al'amin, ka wuce soyayya a wurina, sai dai ƙauna.
A da can ina musu kallon kalmomi masu ma'ana ɗaya. Shin a tsarin rayuwa, ashe akwai bambanci tsakanin soyayya da ƙauna?
Soyayya wani lokacin yakan zamo har na wucin gadi. Amma ita kuma ƙauna dawama take a cikin zuciyar ɗan adam har abada. Da dama mutane ba sa iya bambanta.
Ina son farin cikin ki fiye da kowa a duniya. Ina son ganin ki cikin nishaɗi a ko da wani lokaci. Amma ya zan yi da jarrabawar Ubangijina? Ya zan yi da tsari mai wuyar shafewa? Hafsa, farin ciki da nishaɗi na san abu ne mai wuyar sha'ani a gurin mace irinki. Kasancewar ki kina zaune a gidan mahaifinki. Mace kamar ki ta fi daraja ne a gidan mijinta. Da wannan na zo miki da shawarar cewa ya kamata ki yi aure. Sannan ba ina nufin tursasa miki ba ne. Kuma
Abba, ina tsoron aure. Bana kuma son in sake zama sanadiyya wani a karo na biyu. A rayuwarka Abba, baka taɓa danganta ni da mutuwa ba. Me yasa? Kana ganin cewa ni bana kama da ita. Abba, ina tsoro. Bana son na ƙara ganin gawan da mahaifiyata ta kashe. Bana son wani ya sake rasa ransa saboda ni. Bana so.
Ba na son ki dinga furta irin waɗannan maganganu, Hafsa. Ke ba mutuwa ba ce, hasali ma babu wanda yake ganin mutuwa. Da kike magana akan gawa, ke kanki wata ran zaki zama gawa, saboda lokaci na nan yana zuwa akan kowa. Ki daina zance irin wannan. Ubangijin Annabi Musa da Isa yana ganin ki, kuma shi zai baki tallafi akan kowane al'amari na rayuwarki.
To amma Alhaji, a zaton
Yana nan kuma a shirye yake da ya zauna da ke, ko da za a dinga kiranki da kalma ta mutuwa.
Abba, Hafiz kuma. Wane ne wannan Hafiz ɗin? Wanda baya tsoron zama da macen da mahaifiyarta ke kashe mazajenta. Wane ne wannan Hafiz? Inda yake son ya bar duniya, yake son ya rabu da iyayensa. Abba, ya za a yi Hafiz ya amsa da wuri-wuri zai aure ni, bayan ya san cewa Ba ni da tabbacin cewa mahaifiyata za ta yafe mishi ta ki kashe shi. Tsoron karbu da abin ƙaunarka?
Hafsat, na samu labarin abin da ya faru da tsohon mijinki. Ban kasance kowa ba face bawa auren mahaliccina. Ni a yanzu na ƙudiri aniyan aurenki ko ta wani irin yanayi. A wurina, Hafsat, mutuwa da rayuwa godiya ne ga Ubangiji. Amintanki kawai nake nema.
Komi nisan dare, gari zai waye.
Haka ma Hausawa suka ce.
To alhamdulillah. Hafsa, ina farin cikin sanar da ke cewa an sa ranar ɗaurin aurenki da har. Allah ya ba mu dace. Yanzu abin da ya rage mana shine sai shirye-shiryen biki irin naku na mata ko?
Wani biki kuma za ta yi, Alhaji? Bayan ita ba ta da tabbacin Hafiz ɗin zai rayu.
Hafsat, kaso mafi yawa daga lokutanki kina mai da shi ne kan damuwa da zub da hawaye. Me amfanin zubar da hawaye akan abin da ba za ka iya maganinsa ba? Kina tunanin cewa harara a cikin duhu yana da amfani? Na san amsanki a turanci no ce. Idan ko haka ne, me zai hana ba ki sama kanki salama ba? Ki bar komai a hannun mai ikon komai da komai. Ina so ki zuba ido domin ganin sarauta da hikimar Ubangiji. Ki kwantar da hankalinki, Hafsat. Ki bar komai a hannun mai ikon komai da komai. Ke dai kawai abin da nake so da ke, ki zama gwana a wurin haƙuri.
Hafiz, ne ma ina ta ƙoƙarin haka, amma na kasa. Lokuta da dama sai in riƙa mamaki. Ina tunanin me yasa haƙuri na ya kankanta a zaman rayuwa. Hafiz, wani lokacin ba na son jin kalmar haƙuri. Bara na yi amfani da shi.
Ki yi addu'a, za ki samu sauƙin hakan, kuma za ki samu wadataccen haƙuri.
Insha Allah Hafiz, zan yi ƙoƙari iya haka.
Gobe ɗaura aure ko?
Ina sani.
Allah ya kai mu.
Babu shakka wannan ƙaddara ce daga mahalicci Allah. Shin wannan abin da ke faruwa wani sabon al'amari ne, ko kuma zai mu ɗauke shi a matsayin ƙaddara daga mahalicci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban zarge ki ba, Umma. Amma me ne? Ne laifin da na aikata miki? Sanar da ni, Umma. Dan a shirye nake da neman tuba da kan. Me laifin da na aikata miki da kike hukunta ni ta ɗauki ababen ƙaunata? Umma, me yasa ba kya ganin damuwar da zuciyata ta? Farida, har ga Allah, har na fara tunanin wani mummunan laifi na aikata wa Allah. Shi yasa yake hukunta ni haka. Hafsa, ya zan yi bayanin wannan al'amari mai wuyan fassara? Ina zan saka kaina sauƙi ya bajiro?
Hafsa, ki yi haƙuri, ki ɗauki wannan jarabawa ce daga Allah. Wata rana sai labari.
Jarabawa? Ki ɗauka wannan jarabawan daidai yake da ruguje rayuwata. Ki ɗauka wannan jarabawan dab yake da sinke farin ciki na. Nan gaba ma ba mu san yadda za mu kwatanta shi ba.
Hafsa, kada ki biye wa son zuciyarki, ki kai kanki ga saɓawa mahaliccinki.
Kuma insha Allah, insha Allah alkhairi mai yawa yana tare da hakan a cikin rayuwarki.
Ba komai, Abba. Amma ina son ka sani cewa ita damuwa lokaci ɗaya take shiga jikin ɗan adam. Fitarsa kuma sai a hankali. Abba, ni kaina ina son in gani cikin nishaɗi, ina dariya cikin mutane. Ina so wata rana in yi magana mutane su yi dariya, tamkar marigayi Hafiz. Amma na kasa gane salon da zan bi in samu hakan a tare da ni. Abba, yaya zan yi farin ciki na ya dawo kamar da? Yaya zan yi da walwala da kuma nishaɗi da suka sallame wa ruhina su dawo? Na gode, Abba. Na gode da kulawarka mai nisanin kwatance a wasu wurare.
Ba ina nufin in tursasa ki ne a cikin wannan rayuwar ba. Sai dai ina son ki sassauta a bisa irin damuwar da kike ciki a yanzu.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka.
Na gode. Allah ya miki albarka. Je ki ci gaba da karatu.
Na ce ai bai kamata ki tafi ban karɓi namban ki ba ko suna haka ne ji sunan ki ba.
Sunana?
Eh.
Hafsa.
Hafsa. Namban ki. Hafsa.
Sunana Saifullahi Hassan, kuma an haife ni ne a garin Zamfara. Kuma na dawo nan Kano ne aiki ya kawo ni, saboda wato rufa da kai asiri da kuma samun wato wani abu da zaka dogara da shi. Faɗi. Ina so ki sani ina ƙaunar ki, kuma ina so don Allah don Annabi ki bani dama. Ki riƙe na hannu biyu kamar jaririn da aka karɓo a hannun mahaifiyarsa.
Me yasa kake ƙoƙarin nacewa mutuwa? Me yasa kake ƙoƙarin raba kanka da masoyanka? Saifullahi, me yasa baka tausaya wa ƴan uwanka da kuma sauran mutane da za su zo wurin jana'izanka a yayin da kai daren farko a ɗaki? Me yasa kake nacewa soyayya ta bayan ni ba zan iya kare ka daga mutuwa ba? Kai haƙuri Saifullahi. Ba zan baka damar mutuwa ba. Ba na son na zama silar salwantar da rayuwarka.
Hafsa, kafin zo wajenki sai da na ji duk wani labari a kanki, sai da na samu labarinki kuma na amince kuma na yadda. Ki sani Hafsa, ko da ma auren mutuwan ne, in dai ki ce na yadda a ɗaura mana aure mu zauna mu kasance tare.